Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 32. Ba zan iya ɓata mishi rai ba matsawar ina sane. Kuma ko yanzu na san duk yadda aka yi ina da laifin da na yi mishi mai girma. Tsaki Nafisa ta ja sannan ta fita daga ɗakin. Yarinyar ba za ta gane cewa maza ba a musu haka ba. Daren ranar Alhaji Sadiq ya zo da daddare falo ya samu iyayen nashi. Cikin girmamawa ya zauna ya gaida su. Alhajinmu ya fi sakar mashi fuska shi ma ɗin ba kamar yadda ya saba ba. Ita ko Hajiyarmu da ƙyar ta amsa kalma ɗaya daga cikin jerin gaisuwar da ya jero mata. Nan ya shiga kame-kamen cewa ya yi tafiya ne shi ne dalilin rashin zuwan shi. Sannan in ya nemi Alhajinmu a waya ba ta shiga. Sai Alhajinmu ya canza maganar da cewa, ɗazun ka ga baƙi a ofis ɗinka? Ya ce, eh sun zo mun kammala da su, zuwa satin sama za mu tura musu da kuɗi in mun ga kayan nasu. Alhajinmu ya ce shi kenan. Ya yi ɗan jim sannan ya ce Aisha na ciki? Hajiyarmu yi ta yi tamkar ba ta ji shi ba. Isowar Uwani kenan ta dire mishi ruwa ta ce i tana ciki. Ya miƙe ya shiga. Daidai lokacin da Aishar ke kan sallaya hannuwanta a sama idanuwanta suna zub da hawaye. Tana cewa ya Allah kai ne mahaliccina da kai na dogara. Kai ne kaɗai za ka sama min mafita a cikin lamarin nan nawa da mijina. Ya Allah ka daidaita mu cikin gaggawa. Allah ka shafe wannan matsalar tamu. Nan ta shiga kiran Ubangiji cikin sunayen shi keɓantattu. Yana tsaye yana kallon ta har ta shafa. Sam ba ta san da mutum ba. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya shiga cikin ɗakin. Ta bi shi da kallo har ya zauna ta miƙe ta nufi ƙofa. Ya danna wani abu da ke taso mishi ya ce ina za ki? Ta ce zan kawo maka ruwa ne. Ya girgiza kai yanzu na sha a falon su Hajiyarmu. Ta dawo ta zauna kan sallaya sannan ta ce ina yini? Ya amsa cikin cijewa domin lokacin wani irin haushinta zai ce ko tsana ma, bai san yaya zai kira abin ba. Duk da ƙoƙarin dannewar da yake yi fuskar shi ta canza. Ya daure ya ce yaya jikin? Ta ce alhamdulillahi. Ta sake duban fuskar shi gabanta ya faɗi saboda ganin irin yadda ya ɗaure. Duk da haka ta daure ta ce, don Allah Uncle ka yi haƙuri bisa ga laifin da na yi maka. Ko da dai ban san laifin ba. Ya miƙe tare da juya mata baya, ba abin da ya kawo ni yanzu ba kenan. Na zo ne na duba ki sannan ki min lissafin abin da kike buƙata ke da bebin. Ta tsira ma bayan shi idanu ba ta gajiya da yaba mishi cikin kowace irin shiga. Muryarta a sarƙe ta ce, sai dai ka tambayi su Anty Nafisa. Ya juyo duk abin da suka zaɓa miki ya yi? Ta ce i. Sai dai batun komawa ta makaranta. Ya kuma duban ta yaushe kika dawo? Ta ce Uncle mu ba a yi mana hutu. Ya juya baya domin in yana kallon ta sai ya ji ranshi ya fi ɓaci. Ya ce makarantarku sun tafi yajin aiki, ko da ma ba a tafi ba ba zan bari ki haihu a can ba. Ya nufi wajen, ni na wuce Hope ba wata matsala. Ta ce babu, ka sauka lafiya. Har ya kai bakin ƙofa ta ce na manta Uncle. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba ta ce wayata da kayana. To kurum ya ce ya wuce don ya ƙosa ya bar ɗakin. Haka kurum yake jin tamkar ya make ta. Yana barin ɗakin sai ya ji shi sakayau. Ga mamakin shi da ya fito sai ya ga mahaifan nashi sun canza mishi. Da alama shigar shi gurin Aisha ya yi musu daɗi. Nan ya nufi gidan shi. Haka Aisha ta ci gaba da zama gidan surukanta gata na duniya tana ganin shi. Matsalar ta ɗaya ce uncle ɗinta wanda har yanzu yake nuna mata tsana da tsangwama. Lura da ya yi cewa su Hajiyarmu ba su da matsala in dai suka gan shi ya zo da gurin Aisha shi ya sa shi kuma kullum zai zo da safe. In ya taso ofis ma ya sake biyowa. Duk kuwa da kasancewar dole yake ganin ta. Nata gefen kuwa takan ji daɗin hakan duk da ba wata magana mai daɗi ko kulawa yake mata ba. Sai dai ta lura yana matuƙar ƙaunar cikin. In ta yi la'akari da yadda ya narko ma Anty Nafisa kuɗi wai su je su yi siyayya. Sai ga Anty Nafisa niƙi-niƙi wai ta zo su je siyan kaya. Da ta ƙi zuwa sai da Hajiyarmu ta ce ta kimtsa su tafi dama likita ya ce ta rinƙa motsa jiki. Ko a can idanu ta zuba wa Anty Nafisa ta rinƙa jidar kaya tamkar hauka. Kuma bayan sun dawo washegari sai ga Nafisa da wasu shirgin kayan. Wai na bebinta ne. Ta fara siya kafin ta yi ɓari. Aisha ta ce, Anty Nafisa maimakon ki ajiye su tunda dai za ki samu wani. Nafisa ta ce, don zan samu wani sai na ƙi yi wa ɗan buros ɗina hidima.
Aisha, in ba ki sani ba, yaron da Buroda za ya haifa shi ne gaba da duk wasu 'ya'ya da za mu haifa, ko da gurin mahaifanmu. Ballantana mu. Aisha ta yi ɗan murmushi, ita kanta ta san hakan da Nafisa ta faɗa gaskiya ne. Ga su Jummai kuwa ga ta nan zaune gaban Malam tana sanar da shi damuwarta. Ta ce, Malam, da farko fa har ya ce cikin ba nashi ba ne, amma yanzu ya dawo ya amshi cikin. Kuma sai faman zumuɗi yake yi kan cikin. Ni fa na fi so in ga an yi waje da cikin. Malam yana jin ta kuma yana zuba aikinsa. Ya dube ta, kafin duk wannan aikin ina cikon kuɗina? Ta jawo jaka tana cewa, matsalar ka kenan kuɗi. Ya ce, kina zaton zan zauna ne in ta aikata saɓo a banza? Ba duniyar, bayan dama na san a lahira sai dai in ana ba da haya mu kama. Hajiya Jummai ta ce, ni dai ga shi nan. Yaya batun aikina yanzu? Ya ce, sauƙi ne, amma in kin tafiyar da shi yadda na ba ki. Cikin ɓarin jiki ta ce, zan tafiyar Malam. Kai in ka faɗi abu matsawar an yi shi babu mishkila, aikin za ya tafi daidai. Yanzu ka faɗa min duk dokar da kake so in kuma in cika aiki. Ya dube ta. Na farko dai cikin nan sai an haife shi, sai dai in an haife shi a san yadda za a yi da shi. Sannan kamar yadda na taɓa gaya miki, duk wacce ta soma haihuwa a gidan ita ce matar da za ta zama uwar 'ya'yan shi. Sai dai in za ki yi ƙoƙari in ta haihu ki kawo mana mahaifarta. Hajiya Jummai ta shiga share zufa. Zuwa can ta ce, tabɗijam aiki. Malam ya ce, ba wani aiki, ba haihuwar asibiti ba ne. Da zarar kin samu masu amsar haihuwar kin jona su da ɗan wani abun za su ɗauko miki. Ta ce, to in kuma gida ta haihu fa? Ya ce, yaya kike yi kamar ba mace ba? Ba na jin tun da shaiɗan ya sara muku za a samu wanda ya fi ku iya makirci. Ke cikin irin taki kissar ba za ki iya ɗauko mahaifar ba? Ta yi jim sannan ta ce, zan kwatanta, sai dai ba ka sanar da ni me za a yi da mahaifar ba, don na fi zage dantse. Ya ajiye allon da ke hannun shi. In har kika samu nasarar kawo min mahaifarta kin haye, don ina mai tabbatar miki ke kanki sai kin haihu. Ita kuwa za mu ruɓar mata da gabanta yadda ma mijin ba zai je kusa da ita ba. Sannan za mu mai da ita juya har tsawon rayuwarta. Ba za ta kuma haihuwa ba. Cike da farin ciki mai tsanani Hajiya Jummai ta ce, ni ko ko ta wane hali zan nemo mahaifarta, zan dai haihu ka ce ko? Ya ce, cire shakka. Ta ce, aikinka ba shakku a ciki. Gafarta Malam, sai dai in ba a dire maka kuɗi ba. Ya ce, ashe kin gane kuɗin aikinki 170,000 za ki haɗa in kin kawo mahaifa. Sannan za ki ba da kuɗin. Ta ce, aikin ma ya yi sauƙi, na gode zan ƙoƙarta. Kun ji matan da suka ɓata suka bar Allah da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka shirye mu. Hadiza ma halin da take ciki kenan. Yaya za a yi ta ga bayan Aisha? Ga ƙaryar ciki da ƙaryar ɓari, ga kuma amsar kuɗi hannun miji kafin ya yi auratayya da ita. Duk sun haɗu sun firgita shi. Shi da kanshi Alhaji Sadiq ɗin in ya zauna sai ya yi ta tunanin yadda aka yi yanzu ba ya gane kanshi. Kuma yana da yawan addu'a ga kyautata ibada. Haka nan mahaifan shi biyu suna tsaye a kan shi da addu'a. Wata tsirfa da Jummai ta ɗauka shi ne kullum za ta zo gidan su Hajiyarmu. Dama-dama take da Aisha tare da nuna kulawarta ga Aisha. Tun Aisha tana ɗari-ɗari da ita har ta saki ranta. Su Nafisa ne dai ma suke cewa Aisha ta yi hankali da Jummai. In Hajiyarmu ta ji sai ta yi musu faɗa tare da cewa to zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Aisha kam ta ɗauki nasihar surukar tata kan cewa kada ta saka batun su Nafisa cikin ranta. Ta zama mai zama da kowa cikin zuciya ɗaya. Wannan ne ma ya sa har hira suka ɗan yi da Jumman, tun da dama ba su taɓa faɗan sa'insa ba. Ita dai in ta ga Jumman ne sai gabanta ya rinƙa faɗuwa. Sai ga Jummai an je kasuwa an jido kayan bebi na mahaukatan kuɗi an zo ana nuna ma mai gidan. Shi ko baki ya taɓa don duk wanda za ya kyautata wa Aisha shi ka ba ya burge shi. Duk da wasu lokutan yana ji cikin zuciyarshi cewa ba kyautata mata da ya so ya yi nazari kan abin da yake mata, sai ya ji tamkar ana raɗa mishi a cikin kunnenshi cewa, ita ta ja duk abin da ka yi mata. In ya tambayi kanshi cewa da ta yi maka me? Sai ya ji zuciyarshi ta soma zafi, ranshi ya shiga tafasa. Saboda kisisinar Jummai har faɗa suke yi da Alhaji kan Aisha. Wata ranar Juma'a ya shigo ganin su Hajiyarmu bayan sallar Juma'a, kamar dai yadda ya saba yi kowace ranar Juma'a. Cikin ɗakin Hajiyarmu ya samu Jummai rashe-rashe tana shan farfesu.
Ya shiga yana cewa, 'yar gidan Hajiya, wai me take ba ki ne kullum kina nan? Cikin murmushi ta ce, ina zuwa taya Aisha rainon ɗanmu. Ka dai san yadda na matsi mu ga bebinmu. Hajiyarmu tana kan sallaya duk da ta idar da sallar tuntuni, tana ta addu'o'i. Ya gaishe ta cikin girmamawa. Ya sani Jummai za ta yi, ta ɗan ja shi da hira ne shi ko ba za ya sake ba gaban Hajiyarmu. Don haka sai ya miƙe ya samu Aisha zaune kan sallaya, duk ƙafafuwanta sun kumbura, cikin ya yi ƙato, ita kuma ga ta duk ta sirance ta ƙare. Yana son ya tausaya mata amma ya kasa, maimakon haka ma sai haushinta. Ya juya mata baya kamar koyaushe. Wannan ɗabi'a tana mugun baƙanta ran Aisha. Yaya Uncle za a dinga juya mata baya? Nata ganin tamkar rahamar Allah ta juya baya daga gare ta ne. Muryar shi ta katse ta, kina bin dokokin likitan kuwa? Cikin rawar murya irin ta mai kuka ta ce, i. Ya ce, wai ke ba kya da wani aiki sai na kuka? Salon wani ya ji ya ce ina cutar da ke ko? Ta share hawaye sannan ta ce, Uncle, ina kukan baƙin ciki ne tare da yin tir da rayuwata. Na aikata laifin da mijina ya kasa yafe min, duk da ban san laifin ba. Ya juyo. Na ce kin min laifi? Ya sake kau da kai daga gare ni. Ba ki min komai ba. Ta miƙe ta zo bayan shi sannan ta durƙusa gwiwoyinta ƙasa. Uncle, don son da Ubangiji yake yi wa manzonsa ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na yi maka. Kada ka bar ni cikin duhu. Na san laifin mai girma ne domin idanuwanka ba sa son kallona. Haka zalika ka fi son juya bayanka daga gare ni. Ta kama ƙafafuwan shi. Uncle, don girman mahaliccinmu ka yafe min. Ji ya tamkar ta zuba mishi wuta a daidai inda ta riƙe. Cikin wata matsananciyar tsawa ya ce, sakar min ƙafa, kina hauka ne? Jummai ta shigo da sauri tana faɗin, lafiya mai ya faru? Domin tsawar da ya daka ilahirin wanda ke kusa ya ji. Ita ma Aisha cikin masifar tsoro ta sakar mishi ƙafar. Don makirci Jummai sai ta ɗaure fuska tare da ɓata rai ta soma cewa, haba Alhaji, gaskiya abin da kake yi ya wuce min sharri. Me yarinyar nan ta yi maka da kake mata wannan tsawar? Duk lokacin da na zo gidan nan cikin damuwa nake ganin yarinyar nan. Kuma na san kai ne za ka saka ta cikin wannan halin. Ya dubi Jumman. Ita kin san abin da ta yi min ne? Ta ce ban sani ba amma ai komai na duniya ɗan haƙuri ne ko? Aisha ta iso gurin Hajiya Jummai cikin matuƙar son ta san laifin da ta yi mishi. Ta ce Hajiya don Allah ki tambaye shi me na mishi. Hajiya Jummai ta dube shi, Alhaji ka sanar da yarinyar nan laifinta. Domin gaskiya kana cutar da ita. Ya dube su ya shiru kamar yana son tunowa. Can ya ce to wai ni na ce ne ta min laifi? Ni ba ta yi min komai ba. Duk abin da suke yi Hajiyarmu tana kallon su. Sai lokacin ne ta yi magana cewa, kurum Aisha taho mu je. Aisha kam ta bi Hajiyarmu zuwa ɗakinta. Hajiya Jummai ta ce to ka gani ga shi ma har Hajiyarmu tana fushi da kai. Ranta ya ɓaci. Ba ta son yadda kake yi wa yarinyar. Tsaki kawai ya ja sannan ya fita. Ko da Jummai ta shigo ɗakin Hajiyarmu nata zaton za ta samu suna tattauna batun Alhajin. Amma sai ta samu Hajiyarmu tana waya. Aisha kuwa tana duba littafin Hisnul Muslim. Ta zauna tana 'yan mitoci, gaskiya Alhaji ba ka kyautawa. Hajiyarmu ta gama waya. Jummai ta ce Hajiyarmu ya kamata a yi wa Alhaji magana. Ba ya ganin ba ita kaɗai ba ce? Aisha ba ta da matsala, yaya za ya rinƙa matsa mata? Hajiyarmu ta ce ya yi dai mu gani. Rayuwa ce, amma cikin ran Jummai dam da murna. Sannan ta fi kowa sanin dalilin da yake wannan abin ga Aisha. Ita dai burinta shi ne Aisha ta haihu gabanta ko daga ita sai ita. Ta samu mahaifa ta ida tarwatsa rayuwar yarinyar. Tana gama waya da su Ummanta ta kishingiɗa. Allah sarki! Su Abbanta sun zata har yanzu tana cikin kwanciyar hankali ne. Sai dai ta sha alwashin ba za ta taɓa sanar da su ba. Domin ko me za ta ce Abbanta ba zai yarda ba, ƙila ma reshe ya juye da mujiya. Wato laifin ya dawo kanta. Cikin wannan tunanin ne ta ji tamkar an mintsine ta a baya. Dama duk kwanakin a zaune take kwana in za ta iya kuma ta yi 'yan nafilfili. A haka ta yi sallar isha'i. Hajiyarmu ta shigo tana ce mata kin ci abinci? Aisha ta ce na ci zan ma kwanta ne. Hajiyarmu ta ce kina jin daɗin jikinki kuwa? Aisha ta ce i babu damuwa Hajiya. Fitar Hajiyar ke da wuya ciwo ya dawo sabo. Ita kaɗai ta dinga kai kawo sam ba ta zaci haihuwa ba ce.
Ga nata zaton irin ciwon dai da ta saba ji ne yau da kullum. To masu.